Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Masoyan Zainab mai agogo, kuna ina? Ku taso ku zo, na ce kuna ina?
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, suna na Zainab mai agogo, ɗauke da ci gaban labarin ku mai suna Ƙungiyar Asiri, wallafar Halimatu Sadiya Muhammad Lima. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Shafi'u ne yake gaya Muhammad cewa za su je gidan kawunansu saboda su ma bai kamata a ɓoye musu wannan sirri ba. Shi dai Muhammad shiru yayi, domin shi baya ganin zai iya dukkan abubuwan nan da ake ƙoƙarin tsara masa. Ya ce kawai shikenan, Allah ya kai mu lokacin. Shafi'u ya ce amin, sai da safe. Don Allah banda yawan tunani da damuwa, idan ka ji wani iri ko yaushe ne kawai ka neme ni a waya. Murmushi suka yi wa juna, sannan ya ce kada ka dami yayana. Ya shiga mota ya bata wuta. Yana hanya ne yake zancen zucin da shi wani mai arziki ne, ƙasar zai bari gaba ɗaya, kowa ma ya huta, ya je can inda babu mai ganin sa, ballantana a takurawa rayuwarsa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. A daren ranar na falfili kawai ya rinka yi, abin da ya mance rabon da ya yi shi, har bacci ya kwashe shi. Tun daga lokacin ya riƙe ibada sosai, musamman azumin Litinin da kuma Alhamis, wanda duk lokacin da ya yi sallar farilla sai ya zauna ya karanto ko shafi ɗaya ne daga cikin Alƙur'ani, ga yawan sadaka da kuma sallar cikin dare. Cikin ikon Allah komai na zuwar masa da sauƙi, har yana fita wurin aikinsa. Dama shine ya ɗauki hutu kuma ya ishe shi hakanan. Idan ya shiga gidansu kuwa, gaisawa kawai ke haɗa shi da hajiyarsu, ya dawo ɓangaren abbansu, a nan ne yake hira har su ci abinci a tare. Sun zauna mitin kamar yadda Shafi'u ya tsara, inda suka tattauna sosai tare da janyo ayoyin Alkur'ani mai girma da hadisai akan matansu domin su cire tsoron hajiya a zukatansu, su koma yadda ake da. Nan take suka nemi gafararta akan yadda suka juya mata baya. Da sauri ta ce ta yafe, domin kwanakin da ta yi ba da su ba kamar shekara ta yi a kurkuku ba tare da ta ji ta sha ba. Muhammad kam ko a jikinsa. Babu yadda ba a yi ba, a ƙarshe ma cewa yayi ba zai samu damar bin su Sokoto ba saboda ya koma aiki. Ba su wani takura masa ba, domin rashin mata da yarinya lokaci guda ba ƙaramin abu bane. Ana gamawa ya ce zai wuce, sauran kuwa har dare suna wurinta. Zainabu kam rayuwarta take yi cikin jin daɗi, domin ji take yi kamar an sauke mata wasu kaya masu nauyi a jikinta. Tun iyayenta suna mamakinta har aka zuba mata idanu, yadda bata wani damu ba. A gaban mamansu, ƙawayensu ko 'yan uwan mijin nata na Abuja za su kira waya domin ba ta shawara akan abin da take yi bai kamata ba. Sai ta nuna musu ai rayuwarta ce, babu wanda ya isa ya tsara mata yadda za ta yi. Hajiya Mariya ma ta kira ta, ta sake neman gafararta da kuma ba ta haƙuri, sai cewa ta yi taji kuma ta gode. Hajiya Lantu kuwa da ta kira ta ƙin ɗagawa ta yi har ta katse, sai da aka kira ta da wayar Shafi'u sannan ta amsa, ko shi ma dan bata san ita ba ce. Bata wani saurare ta ba, da gangan ta kashe wayar gaba ɗaya. Saboda tsabar wawanci har goge lambar Muhammad da hajiyarsa ta yi, kai kowa na gidan ma. Jini ya ɗauke mata, sai ibada take ta faman yi. Addu'a ɗaya ita ce Allah ya sa ta kammala idda lafiya lau kuma ta samu miji a cikin Abuja, yadda karatunta zai zamo mata da sauƙi. A gidan su Muhammad kuwa, Shafi'u ya tunkari abbansu da maganar zuwa Sokoto. Ya ce ya ji daɗin wannan shawara, amma idan da hali su tafi tare da ita Hajiya Lantin da kuma hujjar da yake da shi akan malam, ko da 'yan uwan nata za su karyata. Shirye-shirye sosai suka yi na zuwa, da yake sun san wuri sukan tafi ziyara, kuma sun sanar da babban yayansu Hajiya ga sunan zuwa. Tarba ta musamman aka shirya musu domin suna matuƙar jin daɗin yadda yaran ke kula da su, duk da halin koyin kula da suke nuna wa mahaifiyarsu, amma ba sa damuwa da hakan. Amma ganin tare da Hajiya suka je, 'yan uwan suka shiga ɓata rai tare da nuna musu rashin jin daɗin hakan. Shafi'u ya ba su haƙuri da nuna musu da dalilin zuwan nata, kuma idan suka saurare su dole a samu dacewa. Masauki aka kai su, nan suka ci abinci su huta kafin 'yan uwa su firfito a yi abin da ya kawo su. Zuwa dare duk wanda ya kamata ya halarci wannan taron yana gidan Kawu Isa, babban wansa Hajiya. Hajiya Lanti da kanta ta fara neman gafarar su. Sannan daga bisani ta feɗe musu biri har wutsiya. Hayaniya ya shiga tashi sosai a wurin. Kowa na ganin wannan ai rainin hankali ne, domin mahaifinsa har ya rasu ba a taɓa samunsa da cin amana ba, ballantana shirka har zuwa tsafi.
Shaidun ta fitar musu tare da basu hujjoji masu ƙarfi da zai sa su aminta. Shafi'u ma ya yi ƙoƙarin fahimtar da su, har Hamza da ya ɗauko malami ya ƙara yi musu bayani a kai. Daga baya suka taru, matan suna ta koke-koke da jimaman irin muguwar rayuwar da mahaifinsu ya tsunduma su. Nasiha sosai Shafi'u ya yi musu tare da basu addu'o'in da malam ya basu da hanyoyin neman tsari. Bayan komai ya lafa, suka nemi gafarar juna da alkawarin za su binne wannan sirra a tsakaninsu, kuma su dukufa da nema wa iyayen nasu gafarar Ubangiji. Kawu Isa ya nemi alfarma a bar musu yar uwarsu ta yi kwanaki tare da su domin yaransu da basu santa ba a santa da dangantakar da ke tsakaninsu. Washe gari suka tattaro suka dawo cike da farin ciki. A can garin Akure da ke jihar Ondo kuwa, ƙarfe 2 na dare a wani ƙauye cikin dokar jeji a saman babban tsauni wanda ke malale da wani zani mai santsi jawur. Daga tsakiya babban dutse ne, an jera manyan candles akalla sun zagaye dutsen wanda ya haska wurin abin gwanin ban sha'awa. Mutane ne akalla sun kai 20, maza da mata, sun manyanta sosai. A tsatsaye suke da fararen riguna masu sulbi har ƙasa, sai hula fara ita ma, babu takalmi. Suna riƙe ne da ƙananan candles a hannunsu zagaye da dutsen. Players kenan, azzalumai a cikin ƙungiyar Iye. Baba Paul na zaune a saman babban ƙwarya, Mami kuwa na gurfana a gabansa. Cikin daga murya wani mutum baƙiƙirin mai jiki sosai da tsayi ya fara magana, sauran mutanen suna amsa masa da iye. Wuri ya ɗauki shiru kamar babu kowa, fuska a murtuke cike da nuna ɓacin rai ya sake ɗaga murya, yana ta faman yi musu jawabi har yake cewa ai Barau da iyalansa sun ci amanar ƙungiya domin sun fitar musu da sirrinsu. Don haka dole ne su ɗauki mataki a kansu. Mandiya kenan, shugabar ƙungiyar Iye, ita ce ta yi wannan jawabi. Wata mace ce fara sosai, farinta har ya koma jaje-jaje kamar jini ya kwanta mata, har ana ganin jijiyoyinta koraye a fili saboda tsabar bleaching. Jabbabata kenan, cikakkiyar Bahaushiya, kuma ita ce mataimakiyar shugabar wannan ƙungiya. Ta ce tabbas Barau ya yi babban kuskuren ja da ƙungiya, yana ganin zai tsira ne saboda cin amanar ƙungiya. Saboda cin amanar ƙungiya shine zai haɗa kai da wannan malamin suna lalata mana aiki da ayar Ƙur'ani. Ni ɗin nan Jabba ba zan taɓa ajiye makamin yaƙi na a kansa da ahalinsa ba. Wannan da kuke gani, ta nuna Mami, za ta zauna a hannun Baba Paul har sai ta samu horo na musamman tsawon shekaru 10, sannan za mu naɗa ta shugabar wannan ƙungiya. Lokacin ƙarfin mu ya ƙare, ita ce za ta yaƙe su gaba ɗaya. Sai ta ga bayansu, wannan alƙawari na ne. Nan ta ƙara yin takensu na ƙungiya, su kuma sauran jama'a suka amsa da iye. Alamar dai sun aminta da hukuncin da ta yanke, saboda tunda Baba Paul ya ɗauko Mami ba su samu damar haɗuwa irin haka ba. Tana wurinsa a nan cikin ƙauyen a wani bukka. Nan yake rayuwa dama, a saman bukkarsa tsaunin da suke taro na musamman yake. Duk yunkurin da suka yi na kai farmaki wa Alhaji Barau sai Allah ya kare shi, ba su iya komai ba, haka za su gaji da wahala su dawo. Wannan dalilin yasa suka yanke shawarar ba za su taɓa bari Mami ta sabace musu ba, za su canja mata suna, addini da kuma alaƙar rayuwarta sai yadda suka juya ta. Nan take aka yi mata alama da ta zo, a tsakiya aka saka ta, dama ita ma tun da ta zo farar rigar nan take amfani da shi, babu takalmi bare ɗan kunne ko kuma wani ƙawar duniya. Sabuwar reza aka mika mata tare da bata umarni ta tsaga babban yatsanta na hannun hagu. Babu musu kuwa ta yadda suka ce, sai ga jini ya balle, sai ta tara hannun a saman kandil yana ɗiga, wutar na ƙara roruwa, sai tashi take yi sosai har jinin ya kame wurin yayi jawur. Wannan shine tambarin players na 'yan ƙungiyar Iye. Sun tattauna abubuwa masu muhimmanci sosai musamman akan Mami da ahalin Alhaji Barau. Daga nan kowa ya watse. Washe gari ya kama Lahadi, shi da Mami suka shiga cikin garin Akure domin Mami ta amshi addinin Kiristanci. Wani babban coci ya nufa wanda yake cike da mutane mabiya addinin Kiristanci. Bayan an natsu, fasto ya fara gabatar da addu'a. Bayan ya gama addu'ar, Baba Paul ya gabatar da Mami a matsayin wacce za ta canja addini. Na aka shiga murna da farin ciki, aka tambaye ta sunan da take so, nan take ta ce Mary. Dafa kanta yayi ya fara kwararo addu'o'i. Waka suka shiga rerawa na nuna godiya wa abin bautar su har zuwa wani lokaci da aka tara wa Mami abubuwa na ban mamaki, tun daga kuɗaɗe, kayan sawa, takalma da dai sauransu, har akwai waɗanda suka ce za su ɗauki nauyin karatunta.
Sai da aka gama gaba ɗaya aka dinga ɗaukar hotuna da Mami, nan aka bata kyautar Bible wanda za ta rinka zuwa Bible study kullum da safe zuwa yamma, amma da daddare kuma za a fara koya mata al'amuran ƙungiya ne. Dama daga wani ƙauye makwabtansu ake kawo Baba Paul abinci da dukkan abin da yake buƙata, shi yasa ya bar Mami har yamma sannan ya dawo ya tafi da ita. Bangaren Mami kuwa ta manta da wasu iyayenta. Zuciyarta ta bushe, ba ta tunanin komai sai cikar burinta na zama shugabar 'yan ƙungiyar asiri. Da daddare suna zaune a cikin bukkarsu, Baba Paul ya ce, "Kamar yadda na yi alkawari, za mu fara darasi akan ƙungiyoyin da muke da su masu girma da ƙarfin iko wanda akalla sun kai 50. Amma zan faɗa miki masu muhimmanci wanda idan kin san sirrinsu da kyau ne za ki iya yakar su har su dawo ƙarƙashinki. Za mu fara da 15, sai kin gane su kuma na gwada ki a kansu sannan za mu ci gaba." Black Axe, wanda aka fi sani da Flying Axe, su ne ƙungiyar asiri na biyu kuma mafi rinjaye a kudancin Najeriya, duk da ba su kai ƙungiyar Iye yawa ba. Domin mun fi su faɗa aji idan an haɗu a taron gangami na ƙungiyoyin asiri wanda ake yi duk ƙarshen shekara domin ƙara wa juna sani. Asali wasu mutanen shiyoyin Afirka na Kudu ne suka ƙirƙire ta, sai dai mafi yawancin mabiya wannan ƙungiya baƙaƙen fata ne. A hankali ta bunƙasa, haka sun samu horo na musamman tare da shahara wurin rashin imani, taurin zuciya da kuma ƙwarewa wurin iya satar mutane, masu mugun fashi da ɗaukar fansa nan take. Yadda zaka gane su shine mazan suna sanye da 'yan kunne a kunnen hagu, mata kuma ƙaramin zobe a hanci. Sannan akwai tambarin axe a ƙirjinsu. Shu'uman mutane ne sosai domin ba su da takamaiman wurin zama, tashi suke yi, shi yasa ake kiransu da Flying Axe. Kin ji yadda wannan ƙungiya take, ina fata kin gane ko? Ta ce, "Ƙwarai baba, na gane sosai." Sai kuma ƙungiyar The Vikings, wannan ƙungiya kuma an saka mata wannan suna ne saboda wanda ya ƙirƙiri wannan ƙungiyar wani ɗan shiyar Ghana ne da aka koro a makarantarsu tare da abokinsa suka dawo nan Najeriya cikin university tare da kafa sabuwar ƙungiya. Hankali suka samu mabiya sosai domin mutane ne masu mummunar aƙida, babu abin da suka tasa a gaba sai shan jini da cin ainihin naman mutane. Wannan dalili ya sa sauran 'yan ƙungiyoyi ke mugun shakkar su. Kafin su ɗauki sabbin members sai an yi rituals, kuma yakan ɗauki sati 5 ne zuwa 6 kafin a ci gaba. Sannan duk wani candidate a yi regarding nashi as fit enough for the honor. Boxe shine nickname ɗin shugaban ƙungiyar. Lokacin yana Ghana an san shi ne sosai, har yatsun hannunsa duka aka taɓa yankewa a wani hari da suka kawai 'yan ƙungiyar Black Axe. Yanayin ɗaukar sabbin candidate ɗinsu kuwa dole za ka kawo mafi soyuwa a zuciyarka, wato uba, uwa, mata, miji ko kuma ɗa ko masoyi. A gabanka za a yi tsafi da shi, ka sha jini, a ci naman tare da kai. Mami ta ce, "Amma Baba Paul, suna da mabiya da yawa ne?" Ya ce mata, "A'a, saboda ba ma ɗauka da yawa domin ba kowa ne zai iya jure irin ta'addancin su da ɓarnar da suke yi wa juna ba. Saboda idan ka ci ko ka sha jinin ɗan uwana sai na yi wa naka." Jinjina maganar ta yi, ta ce, "Na gane, amma suna taro ne?" Ya ce, "Kusan kullum kuwa, saboda jini da naman mutane su ne abincinsu. Yadda baka iya rayuwa babu ruwa da abinci, haka ba sa rayuwa babu jini da naman mutane." Sai mafiya, su kuma sun mayar da hankali ne kan neman duniya, burin su yin arziki mai ban mamaki. Suna da mabiya sosai da sosai, maza da mata, manya da yara, domin yara suke turawa su gano musu sirrika manyan mutane domin a yi garkuwa da su. Wani ɗansa ko iyayensa yakan karɓi kuɗi masu yawa su dinga yi wa mata fyaɗe da sauran mugayen abubuwa. Black Cat ko kuma Secret Cult kuwa wannan ƙungiya ce da ta shahara sosai a tsakanin yara tun daga kan 'yan secondary school zuwa primary. A sanadin yawan ɓannace-ɓannace da suka yi wa 'yan uwansu yara, yasa suka mayar da makarantunsu Center for First Instead of Excellences. Sun mayar da rayuwar 'yan uwansu ɗalibai abin farauta. Ta'addanci kawai suka sa a gaba, saboda haka ba ƙaramin dameji suka yi wa gidaje da dama ba. Yaran da ba su san hawa ba bare sauka sun rasa rayukansu a banza a iska. Domin idan suka ƙwalla farai akan yaro ba su samu haɗin kai ba, kashe shi kawai suke yi gudun tonon asiri. Ta hanyar zuba wa mutum ruwan batir a cikin makoshi, a jefa rafi ko kuma rijiya inda har ka mutu ba za a taɓa ganin ka ba. Idan ban manta ba ma, akwai lokacin da 'yan sanda suka kama wasu ɗalibai 'yan wata makaranta daga SS2 zuwa SS3, kusan su 22, lokacin suna meeting na mika mukami. Wasu suka ɓuya a cikin silin, nan take aka watsa musu tear gas, dole suka fito. Aka tasa su a gaba, nan suka rinka faɗan abubuwan da suke aikatawa da yadda suke yi. Ashe ba su kaɗai ba ne, har 'yan firamare na makarantar suna ciki, a cewar shugaban ƙungiyar tasu.
Lokacin da suke confessing crime nasu ne wata karamar yarinya mai shekaru 8 mai suna Sharon, yar primary 3, ta ce shekarunta 3 a cikin ƙungiyar. Tun tana primary 1 wani mutum wanda suke wa lakabi da One Eye Man ya shigar da ita. Akalla ta yi sanadin yara sama da 200 shiga wannan ƙungiya tun daga kan 'yan primary zuwa secondary. Sannan naman mutane huɗu kawai ta taɓa ci a cikin ahalinta. Duk da haka har yanzu kuma ba a yaye ta ba. Domin kuwa sai ka ba da mutane 10 cir sannan za a baka upper class. Wani murmushin jin daɗi ta yi domin wannan yarinyar Sharon ta shiga zuciyarta, musamman irin jajircewar da ta yi. Wani ɗan labari da fada ya tsakura mata akan Sharon ya sa ta ji ta sake samun ƙwarin gwiwa akan cewa ya zama dole ta zage damtse domin cikar burinta. Yawancin yaran da ke cikin wannan ƙungiya za ka same su ne masu taurin kai sosai da kuma rashin tsoro. Ba ta shakkar kowa kuma tana iya gaya wa kowa magana ba tare da tsoro ba. Pink Ladies kuwa ƙungiya ce ta zallar 'yan mata masu aji wanda suka isa kuma suke alfahari da kasancewarsu 'yan mata abin kwatance. Ƙungiyar nan ba sa shan jini ko cin naman mutane, burinsu kawai samun farin jini, ɗaukaka da kuma kwarjini a idanun mutane, musamman manyan alhazawa da 'yan siyasa masu kuɗi. Duk da suna tsafi, amma da jinin dabbobi, bokaye, malaman tsubbu da kuma matsafa suke musu aiki. Abubuwan da suke gabatarwa sun haɗar da maɗigo, sannan ana haɗa kai da su a yi garkuwa da mutane, fashi da makami, damfara, yaudara, ɓata aure da kuma sauran mugayen abubuwa. Shi yasa duk wacce ke cikin wannan ƙungiya ƙa'ida ne babu aure a tsarinta, kuma ba sa yadda da 'ya'ya maza sai 'yan uwansu mata. Yadda ake gane su kuwa shine saka zobe a babban yatsan su na hagu ko yatsan tsakiya na kafa ko kuma sarkar kafa. Akwai tatu mai alamar aro a gefen wuyansu. Sun kasance 'yan mata ne masu dukiya da aji sosai, zaka gansu da manyan motoci, gidaje har da manyan shaguna na kasuwanci. Mami ta ce, "Amma fada, ya aka yi suke samun ɗaukaka haka?" Ya ce suna sadaukar da jinin dabbobi ne ko kuma ba su maganin da za su yi amfani da mata 'yan uwansu, amma yara wanda ba su san komai ba. Ya ce da ita, "Za mu dakata a nan, zuwa gobe zan ci gaba da sauran, sannan na koya miki wasu hanyoyi da za ki bi wurin bawa kanki kariya a kansu." Mai sauraro, mu ma nan za mu dakata, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari.